يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora karatu a bisa ga karatun da ya gabata. Muna akan aya ta 56 a cikin Suratul Rum. Za mu tashi karatu a farko wannan ayat. Karatun da ya gabata, aya ta 44, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu bayani yadda yake halittar mutane daga rauni, bayan rauni sai ƙarhi ya zo, bayan ƙarhi ya zo sai kuma rauni ya zo da kuma tsufa. Kuma Allah yana halitta abin da ya so ya halitta, sannan kuma ya sanya wasu muminai kuma ya sanya wasu kafirai, domin shi ne masani ko mai cikakken iko, mai aikata abin da ya so. To bayan Allah ya ba mu wannan bayanin, sai Allah ya ba mu bayani yanzu karatun da zai ci gaba, Allah zai ba mu bayanin wato yadda mutane za su saba ma juna a ranar alkiyama, kamar yadda nan duniya suke daban-daban, ayyukan mutane ke daban-daban, halulukansu daban-daban, imaninsu daban-daban, wasu muminai, wasu ba muminai ba, wasu a musulmi, wasu ba musulmi ba. To ranar alkiyama haka mutane za su tashi. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa yawma taqumu sa'atu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. كذلك كانوا يؤفكون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da alkiyama za ta tashi, duniya ta ƙare, sama da ƙasa ta ƙare, alƙiyama ta tsayu. To wannan ranar, ranar tashin alƙiyama, Allah ya ce wannan ranar yuqsimul mujrimuna, yuqsimul mujrimuna, yuqsimul mujrimuna, kafirai za su rantse, za su yi rantsuwa, iyakan matuƙa rantsuwarsu, ma labisu ghayra sa'ati, ba su zauna duniya ba, ko ba su zauna a cikin kabarukansu ba, gairar sa'ati, sai awa guda tak. Haka kafirai za su tashi ranar tashin alkiyama. Da an hita cikin kaburka an yi tashin alkiyama, to su kafirai hurucin da za su fara kenan, za su rance rayuwar da sun kai cikin kabari da rayuwar sun kai duniya, ma labisu gairar sa'a, ba su zauna cikin kabari ba da zamansu na duniya face awa guda, minti 60 irin na duniya. Haka za su rance. Allah ya ce kazalika, kamar yadda za ku tashi cikin ɗimauta, cikin ƙarya, kazalika, kamar haka nan nan duniya sun ka zamo, kanu yufakun, suka kasance ana karkatar da su daga gaskiya. Ga gaskiya, rayuwarsu ta duniya ta kaɗaita Allah, ta bin Allah, ta bin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma yu'fakuna, sai aka karkatar da su, aka nuna musu Allah ba guda ba ne, suka yarda da waɗannan karkatar da su.
Ga ƙur'ani, ga wa'azi, su haƙi yarda da wa'azi, ga wa'azi ga hili Allah na yi, amma su haƙi yarda da wa'azi. To haka ne yadda ba su yarda da wa'azi nan duniya ba, sun hakarkace ma gaskiya ga ta ƙiri-ƙiri, ga ta bayyane. To haka na ranar tashi alƙiyama kuma za su tashi cikin ruɗani. Duk zaman da sun kai cikin kabari da zaman da sun kai rayuwar duniya, za su wa Allah rantsuwa cewa awa guda sun kai a duniya. Ma'ana bakin halittarsu, rayuwarsu ta duniya da zaman su kabari, awa guda ce, minti 60 sun kai. Domin mi suka yi wannan rantsuwar? Saboda can duniya kamin a yi tashin kiyama sun kasance an karkatar da su ga gaskiya sun kauce mata, don haka suka tashi ba bisa gaskiya ba. Lokacin da suka haɗu wannan magana, sai Allah ci gaba da bamu bayani, sai Allah ya ce:
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
Na'am.
فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Wa qala alladhina utul ilma, sai waɗannan da an ka ba ilimi na musulunci, na addini nan duniya, ba ilimi ɗaya ba, wal imani, da imani, ma'ana muminai waɗanda na san Allah, waɗanda na karanci tauhidi na kaɗaita Allah, shine ilimi, domin babu ilimin da ya kai ilimin sanin Allah. Ilimin tauhidi shine na ɗaya. Fa'alam annahu la ilaha illa illallah. Ka nemi ilimin cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, shine babban ilimi. Komin karatunka, in baka da tauhidi, baka da ilimin sanin Allah, kaɗai ta Allah, to kai jahili ne, baka da ilimi. To shine nan Allah ya ce waɗannan da an ka baiwa ilimi nan duniya da imani, sun ka mutu da ilimin sanin Allah tare da imani da Allah, sai su ba su ansa su ce laƙalla bistun, haka ce ko haƙiƙa kun zauna a duniya da cikin kabari, fi kitabillahi, a cikin abin da Allah ya rubuta muku ku zauna. Kowane kunan Allah ya ɗiban mai ajali kamin ya mutu. Da Allah ya halittai ya sanya mai ajali. Wani bayan halitta ta tun yana cikin ciki ya mutu, wani sai ya hito duniya ya mutu, wani ya yi shekaru 2, wani ya yi da yawa, wani ya yi kaɗan, sannan ya zauna kuma cikin kabari gwargwadon abin da Allah ya kaddarta ya zauna. To shine laqad labistum fi kitabillahi, haƙiƙa kun zauna a cikin abin da Allah ya rubuta muku na zama cikin rayuwarku ta duniya da rayuwarku ta kabari, ba wai yini guda kun kai ba, ila yawmil ba'asi, har zuwa ranar da an kai tashin ga na kiyama. Kun zauna har zuwa ranar tashin alkiyama. Ba gaskiya ba ne, ba wai minti 60 kun kai ba, awa guda. Fa hadha yawmul ba'as, to wanga yini da kun gani yau, wanga yinin ga da kuka ce ba ku zauna ba sai awa guda, fa hadha yawmul ba'as, wannan shine yinin kiyama, shine yinin nan da aka gaya muku can duniya, wanda kun ka ce ai alkiyama ba gaskiya bace, kun ka ce alkiyama ba gaskiya bace, yinin nan da kuke musu can duniya, to shine wanga yini yau. Walakin nakum, sai dai ku, la kuntum la ta'lamuna, kun kasance can da ba ku sani ba, ba ku san cewa wannan yinin zai faru ba, to yau shine ya faru. Ma'ana ba ku yi ikirari da cewa wannan yinin zai aku ba, to wanga yinin yau shine ya aku, wannan da kuke karetawa a duniya. Domin ka san alkiyama a nan duniya wasu yusaddiqunahu, wasu kuma yukadzibunahu. Shine Allah ce amma yatasaaluna anin naba'il azim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
عم يتساءلون.
Na'am.
عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون.
Na'am.
كلا سيعلمون.
Thumma kalla sayalamun. Allah ya ce akan mene suke tambayar juna? Ay yasalu ba'aluhum ba'al, sashin mutane A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sashe na tambayar sashe. Akan mene suke tambayar juna? Qurayshawa sashe na tambayar juna akan me? Allah ce anin naba'il azim, bisa ga babban magana, akan wata babban magana ta cewa in an mutu za a tashi ranar tashin alkiyama. Allazi hum fihi yaktalif muktalifun, wannan da suka kasance suna saɓani a ciki. Ai almu'minuna yusaddiqunahu, mu'mine na gasganta shi, wal kafiruna yukazzibunahu, kafirai na kareta shi, suna ce ai ya mutu shikenan, kowa ta kare, ba a koma tashi, inji kafirai. Su ko mu'mine suna cewa wallahi akwai tashi, kuma bayan tashin nan akwai hisabi, wanda ya cuci wani ko ya zalunci wani sai an yi hisabi. To a kai ne yana suke saɓani, shine babban magana. To shine nan wannan aya, su muminai suka ce makafirai masu cewa ba su zauna cikin kabari ba sai sa'a guda, suka ce musu hadha yawmul ba'as, wannan shine yinin alkiyama, yinin tashin alkiyama. Ai allazi ankartumuhu, wannan da kun ka musanta fi duniya, can duniya kuna cewa ba gaskiya ba ne, walakin nakun kuntum la ta'lamun, sai dai ku kun kasance can duniya ba ku san cewa wannan yinin zai faru ba. To yau wannan yinin yau shine ya faru. Maganar da aka gaya musu kenan, domin wannan rana za a yi musu maganganu iri-iri, ba wai ya alkiyama ta tashi ba haka kawai za a ce makafirai ku huta, sai wani wuri ma sai an yi musu tambayoyi. Allah maɗaukakin sarki a can wata aya yana ba mu labarin bayan sun haɗu wannan magana, Allah zai tambaye su, Allah zai ce musu alam takun ayati tutula alaikum.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
Qalu rabbana.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Sai mu ce rabbana.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Sai Allah ya ce musu
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا اغفر لنا.
Rabbana amanna fa
ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا.
Na'am.
وأنت خير الراحمين.
Sai kun ka riƙe su.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري.
Na'am.
وكنتم منهم تضحكون.
Saboda haka yau.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Qala.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
Na'am.
قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم.
Na'am.
فاسأل العادين.
Na'am.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Na'am. A wannan wuri Allah ne ke tambaye su. Allah ya ce musu alam takun ayati tutula alaikum, she ashe bai zamo ba can a rayuwarku ta duniya, ashe ban aiku manzanni da ayoyi na ba, tutula alaikum, ana tilawanta su a kanku, ma'ana ana ta karanta su a kanku. Can duniya ba a karanta muku ayoyi na ba, ba ku ji na aiku manzo ba da ayoyi ana ta ƙira'a, ga su alaramma na ta tilawa, ana tilawa, ba ku jiya ba. Allah zai tambayi su ranar tashin alkiyama, ga su an tsayu. Fakuntun biha tukadzibun, kuka kasance biha da ayoyin nan tukazzibun, kuna cewa ƙarya ne, kuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne, abin da ya zo da shi ƙarya ne, ba ku ne ba can duniya. Ƙalu, sai su ce ma Allah rabbana, ya ubangijinmu, mun yadda kai ne Allah mu, ubangijinmu. Rabbana, ka ji wannan magana. Ƙalu rabbana, su ce ya ubangijinmu. Kaga wannan magana akwai ƙanƙantar da kai, Akwai miƙa wuya ga Allah, amma inda miƙa wuya ga Allah bai da amfani. Su ce, ya Ubangijinmu, galabat alaina shiqwatana, ya Allah, rashin arzikinmu, hasararmu da taɓewanmu da shaƙawanmu ita ce ta rinjaye mu, mun samu rashin arziki, rashin arzikinmu shi ya rinjaye rayuwarmu. Wa kunna qaumad dallin, mu haka kasance mutane batattu. Ko an yi wa'azi, an karanta ayoyi, an yi bayani daki-daki, ba mu ganewa. Can duniya haka mun ka zamo, ya Allah.
ربنا أخرجنا منها.
Sai ce, to ya Allah, amma yanzu mun tuba. Akhrijna rabbana, ya ubangijinmu, akhrijna minha, ya Allah, wannan azaba da taddun haro mu wadda mun ka shiga, akhrijna minha, Allah ka hidda mu cikin azabar ga. Fa in udna, in mu koma duniya za mu tuba, za mu gyara, da mun hita azabar ga Allah za mu tuba, za mu gyara. Fa in udna, in mun koma cikin azaban nan, Fa inna zalimun, da mun za azzalumai, yanzu kan komi akai ayi.
فإنا ظالمون.
Allah, muna neman uzuri. Me Allah zai ce musu? Qala iksa'u fiha, sai Allah
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Qala, sai Allah ya ce musu, iksa'u fiha, ku ƙara nisa a cikin wuta, ku yi nesa da wuta, cikin wuta, ma'ana ku yi nesa ga rahamata, ku ƙara zurfi, ku yi cikin wuta. Wala tukallimuni, gada ku yi min magana, ma'ana gada ku neman tuba, gada ku neman sauƙi, gada ku nemi in wato in sassata muku magana, ku ban sunta, hushina ya tabbata gare ku. Allah ya ce musu, innahu
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Allah ya ce innahu, kusan yadda al'amari yake, kana fariqun min ibadi, akwai wata jama'a, wata ƙungiya daga cikin bayina can duniya, akwai ƙungiya daga cikin bayina, ya ƙuluna, kullum suna cewa, rabbana, ya ubangijinmu, ya Allah ubangijinmu, mahalicinmu, Amanna, Allah mun yi imani da kai, kai kaɗai kake, ba abin bauta da gaskiya sai kai kaɗai.
كان فريق آمنا.
Mun shaida manzanninka duk manzanni ne na Allah, mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun yi imani da shi, mun yi imani da kai, mun yi imani da littafanka, mun yi imani da mala'ikunka, mun yi imani da ƙaddarorinka na alkhairi da na sheri, mun yi imani da ranar ƙarshe. Ya Allah, mun yi imani. Akwai ƙungiya daga cikin bayina can duniya suna cewa amanna, ya Allah mun yi imani.
فاغفر لنا.
Sannan bayan sun yi imani ba su tsaya nan ba, faghfir lana, kullum suna addu'a kowane lokaci suna cewa, ya Allah ka gafarta muna, Allah mun tuban ma, ka gafarta muna zunubanmu, warhamna, ya Allah ka tausaya muna, ka tausaya muna, ka ji kanmu ya Allah.
وأنت خير
Wa anta khairur rahimin, ya Allah kai ne mahicin masu tausayawa, Allah muna neman ka tausaya muna. Akwai bayina, wata ƙungiya can cikin bayina duniya kamin wagga rana haka suka kasance suna cewa, jama'a ga wacce al'ummata ita ce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su adda wannan siffa da Allah ya faɗa, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce to bayan haka waɗannan masu wannan siffa ya kun ka zanna da su can duniya? Sai Allah ya ce wasta hastumu
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Na'am. Wastahastumuhum sikhriyan, kuka riƙe su abin izgili, in kun gane su kuna musu izgili, kuna walakanta su. Duk wanda ba musulmi ba, bai imani da Qur'ani ba, bai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ya ga musulmi abin izgili na gare. In ya ga ka duka ka ce Allahu akbar, sai ya kama dibin ka yana dibi diba. In ka tahi tsaye yana kallon ka, ballantana kawa Allah sujada, ka kai goshin ka ƙasa, sai ga wani irin batacce can yana turbuɗe goshi ne cikin ƙasa, sai su ta izgili.
Wata hastumuhu sikriyan, kun ka ɗauke su abin izgili, kuna ganin wahalar banza ta suka yi. Dibi irin siffar da ke cikin sallah. Irin sallah duk gaba ɗai girmama Allah ce da tawadu'i ga Allah da ƙanƙantar da kai ga Allah. A ce ka duka duka wannan, ka ce Allahu akbar, Allah mahi girma. Ka taso ka ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji ga duk wanda ya gode mishi. Ka koma ƙasa ka ce Allahu akbar cikin sujadarka, kuma kana cewa subhana rabbiyal ala wa bihamdihi, tsalki ya tabbata ga Allah tare da gode mai. Ka zauna, ka koma sujada, kana girmama Allah, kana fadanci ga Allah, kana kankantar da kai ga Allah. Amma wagga ƙungiya su ne kun ka riƙa sukhriya, abin wa izgili can duniya. Duk wanda ba mumini ba, ba musulmi ba, shi musulmi gare abin izgili ne. Har ga irin karnin ga wani an kaura mai bakabbata da ya ga musulmi sai ce ga 'yan ta'adda can, wai ɗan ta'adda ya gani. Allahu akbar. Allah ya ce kun ka riƙe su sakhariyan hatta an saukum, har wannan izgilin da kuka yi musu yayi yawa yayi yawa, har ya mantar da ku imani da ni, an batona, wa kuntum minhu talhaqun, hakku ne musu dariya.
حتى أنسوكم
Allah madaukakin sarki ya ce to ku saurara yau ga bayani. Inna jazainahum.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Inni jazaituhumul yawma, inni, Allah ya ce lalle ni, wannan taukidi ne, inni lalle ni, jazaituhumul yawma, wanga yini yau to na saka musu da mi? Da aljanna. Yau suna cikin sakayya ta ƙwarai, suna cikin jin daɗi da rahama. Bima sabaru, saboda hankulin da sun kai can duniya na imani da ni, da yin hankuri da bauta min, da neman rahamata, da neman jinƙaina, da tuba zuwa gare ni, da hankuri da cutar da kuka yi musu, kuna yi musu dariya, kuna aibanta su. Bima sabaru, saboda abin da sun haka kasance suna hankuri da shi. Annahum lalle su, annahum lalle su, humul faizun, waɗannan ƙungiyar su ne masu babban rabo yau, su ne masu rabbanta, ku ba ku da rabo a wurina. Can da sun ka tashi cikin kaburuka, su da kansu sun ce labisna ma labisu, suna rantsuwa ma labisu gaira sa'a, ba su zauna cikin kabari ba ko duniya sai sa'a guda. To sai Allah ya sake musu irin wagga tambaya. Allah ya ce kallabistum fil
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين.
Ala, sai Allah ya ce musu kam labistum fil ard adada sinin, shin shekara nawa kun kai duniya? Rayuwarku ta duniya da rayuwarku ta kabari, shekara nawa kun kai duniya, shekara nawa kun kai cikin kabari? Shine fil ard, a cikin ƙasa, kabari ko bisa gare ta, adada sinin, yawan shekaru nawa kun kai? Sai su ce ma Allah.
قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين.
Alu, sai su ce ma Allah labithna yawma, labithna yawma, mun zauna yini guda, yauman, yauman ne ko? Yini guda, yini guda mun ka zauna, sa'a ɗaya, au ba'da yawm, ko kuma suna ce a'a, rabin yini mun ka yi. Cikin kafirai su ce Allah, rabin yini guda mun ka yi. Wasu ma sai su taho su ce a'a, rabin yini mun ka yi. Wasu ma su ce kai, ba mu yi ni ba, kuma ba mu yi rabin yini ba.
غير ساعة.
Eh, fas'alil adin, ya Allah tambayi masu ƙida, a tambayi mala'iku masu ƙididdigan lokaci. Mu kan muna ganin ba mu yi sa'a guda duniya ba, kuma ba mu yi rabin yini ba. Don haka a tambayi maƙidanya masu ƙididdiga. Ansar da za su ba Allah kenan. Sai Allah ya ce musu mi?
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Allah ya ce illa bistun Ai duk zaman da kun kai, in kun shekara 1000 bisa 1000, kun shekara miliyan da wasu miliyan, Ba ku zauna ba, zaman ku ba ku yi wani zama mai tsawo ba, illa qalila, face zama ɗan kaɗan.
إلا قليلا.
In shekara miliyan nawa kun ka zauna duniya, to zama ɗan kaɗan ne. In shekara miliyan nawa kun kai duniya cikin kabari, zama ɗan kaɗan na. Lau annakum kuntum ta'lamuna, inda kun san zaman da za ku yi cikin azaba, to da ko miliyan nawa kun kai duniya da ɗan kaɗan na, ba da ba komi ba ne. Saboda wancan zaman da kun kai na duniya sai an kai ƙarshe ne. To wanga zaman da za ku yi yanzu har abadan abada, har abada. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da 'yan aljanna za a ce musu zaman da za su yi a cikin aljanna gwargwadon ƙasar duniya, kullum a ɗo ƙwara guda, a ɗo ƙwara guda, a ɗo ƙwara guda, to da 'yan aljanna sun kwanda baƙin ciki, don sun san sai an kai ga ranar da za a cince ta. Da 'yan wuta a ce musu za su zauna wuta gwargwadon ƙasar duniya, kullum a ɗo ƙwara guda, da sun waye gari da farin ciki, don sun san lalle la shakka akwai iyaka. Amma ina, abadan, har abada. Don haka Allah ya ce da kun san inda kun ka huskanta da abin da aka gaba gare ku, to da duk zaman da kun kai duniya ɗan kaɗan na. Jama'a, ku dibi wannan ɗan zama ɗan kaɗan shi na a rayuwar ga tamu yau take ruɗar da jama'a, take ruɗar da mutane akan ɗan zaman ga ɗan kaɗan. Wani ya ɗo makami ya kashe wani akan zaman ga ɗan kaɗan, wani ya ƙwaci dukiyar wasu, a bashi dukiyar jama'a shi kaɗai ya tara, ya tara, ya riƙe 'yan kwanakin ga. Wani ya ƙulla wani sheri, wani ya zambaci wani, wani ya yi mi, ya yi mi, ya yi mi, wani ya ƙi addini, bautar ga da Allah ya halicce mu domin ta, wani ya ce shi babu, shi babu ibada, don zaman ga ɗai ɗan kaɗan, ƙalilan. Allah ya ce lau annakum kuntum ta'lamun. Sai Allah ya ruhe da wata aya ta gaba. Allah ya ce afa hasibtum
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce shin kuna zato, kun yi zaton annama khalaqnakum abathan, cewa mun halice ku kawai don wasa, don kowa yayi abin da ya ga dama, ba wata manufa, shikenan. Wa annakum ilaina, annakum ko babu wawun ko, annakum ilaina la turja'un, cewa ku ba za ku koma a wurin mu ba. Kuna zato shikenan ba a koma ga Allah? To la, sai an koma ga Allah. Jama'a musulmi, ina shaida muku sai mun koma ga Allah. Da musulmi da kahiri duk sai an koma ga Allah. Da mumini sai an koma ga Allah, da fasiki sai an koma ga Allah, da azzalumi da wanda an ka zalunta duk sai mun koma ga Allah. Kowa da kowa sai ya haɗu da Allah. Kuna zaton ba za ku koma gare mu ba? Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa fasbir in kazalika yudaba'u.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce fa yawma izin, wannan yinin, ana karanta biliya wata a ce fa yawma izin la yanfa'u, ko a ce la tanfa'u. Wannan yinin la yanfa'u ladhina zalamu ma'azratuhum, waɗannan da na yi zalunci a nan duniya su ne waɗancan da ka ce a mudda ya kaɗan sun ka zauna duniya ko cikin ƙabarinsu. To ga wannan yinin ma'azratuhum, uzurinsu da za su ba Allah na neman uzuri, ya Allah, can duniya kaza mun ha kasance, ko abu kaza mun ka zamo, ko rashin arzikinmu ne, ko muna abu kaza, ko ba a yi muna kaza ba, ko kaza, ko ya Allah mun tuba. A wannan rana Allah ya ce uzurinsu bai amfaninsu. Duk uzurin da za su ba Allah, Allah bai karɓa.
Hanzarin da za su kawo ga Allah. Ka san konan duniya ko an ka ce ba a karɓar uzuri, ai akwai magana ko? Ko karɓar uzurinka, uzurinta, ko ta ce ba ta karɓar uzurinka, ko ɗanka ba ka karɓar uzuri ne, ko shi bai karɓar uzurinka, shin zama akwai daɗi? To ballantana Allah mahalicinmu ya ce ga wannan yini Allah bai karɓar uzurinsu su kafirai. Allah ya ce walahum yusta'tabun, kuma Allah bai karɓar waton tubarsu. Yusta'tabun bi ma'ana ay ruju'u, su dawo ila ma yardallahu, bisa ga abin da Allah zai yarda, su tuba su gyara. Allah bai sun gyara wasu, Allah bai sun tuba su. Allah mun gyara, Allah mun tuba, Allah ka yaye muna, Allah bayinka muke. Ina Allah bai karɓa. Wannan rana ba a karɓa uzuri. Yaushe aka karɓa uzuri? Yanzu duniya, kana rayu duniya. Don haka yanzu duk uzurin da za ka wa Allah, da tubar da za ka yi ga Allah, da abin da za ka yi tsakaninka nan ya karɓa. Inda dukkan zanna ka yi istighfari, astaghfirullah wa atubu ilaihi, ya Allah ina neman gafararka, ina tuban ma Allah ka yahe min duk bannar da ka yi nan duniya. Ka roki Allah, Allah zai karɓa, kuma Allah zai yahe ma duk abin da ka yi, Allah zai saurara ma. To amma wannan ranar babu saurarawa. Walahum yusta'tabun, Allah ce ba a kuma karɓar tuba, ma'ana ba a karɓar uzurinsu. Walahum yusta'tabun. Wannan yusta'tabun Allah ya ambata cikin suratul Nahl. Allah ya ce wa yawma naf'athu min kulli ummatin shahida.
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce wa yawma, ka ambaci yinin da wanga yini na ranar tashi alkiyama, naf'athu, eh haka shi ko Allah ya ce za mu tada min kulli ummatin, ga kowace al'umma, shahidan, mai shaida akanta. Kowace al'umma sai annabinta ya ba da shaida akanta cewa Allah ya aiko shi kuma ya da manzanci, ga su ga annabi. Yattin kenan kowace al'umma. Annabi Musa alaihi salam sai an zo da duk su Fir'auna, al'umma ta musulmi da kahiri. Allah ya ce to ga Musa ga ku. Musa ya an kai? Allah na gaya musu, ga su Fir'auna nan komi mun haɗa musu. Haka annabi Musa, haka annabi Isa, haka annabi Saleh, haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi gaba ɗaya shi shaida biyu zai yi. Bayan shaida ga al'ummarsa, sannan zai yi shaida da duk annabawa manzannin da Allah ya aiko tun daga farko har ƙarshe. Sai Allah ya ce to kai don mi wasu za su ƙareta annabi Musa, wace a su ba su sani ba, su kan ba aiko ba wasu. To annabi shi zai zo ya ce a'a, ni zo ƙarshe, ni Allah ya aiko ƙarshe. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzo na ƙarshe, annabi na ƙarshe. Zai ce ku jama'a Musa, Allah ya shaida ya aiko, kuma ga al'umma ta nan, ko al'umma ta miza ku ce? Al'ummu al'umma ta mu ce ya Allah, lalle ka lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo da muna da bayani da Qur'ani, mun shaidi annabi Musa ka aiko shi, ku mun shaida annabi Musa ya zo akan ku. Mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi duk sai mun ba da shaida. Sai a ce ba annabi to mu ko, sai a ce to kuwa, sai annabi ya ba da shaida akan mu. To shine na Allah ya ce ka ambaci ranar da za mu tada shaida ga kowace al'umma. Thumma la yu'zanu lil ladina kafaru, sa'annan ba za a yi izini ba ga waɗannan da na yi wato daga waɗanda na kafirta, ba za a ba su izinin wani bayani na karɓar uzurinsu ba. Walahum atabun, kuma ba a karɓar tubarsu, ba a karɓar gyara wasu, in ji Allah. Aya ta gaba Allah ya ce zalikum bi annakum mustahastum.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا.
Na'am.
وغرركم الحياة الدنيا.
Falyawma.
فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Har yau dai ana magana game da rana ta ƙarshe, ranar tashin duniya, alƙiyama. Allah ya ce saboda bi annakum, saboda ku ‘yan wuta kafirai, ittakastu ayatin lahi huzwa, ko riƙe ayoyin Allah abin izgili can duniya. In an karanta muku Ƙur'ani sai ku ce ai waƙa ta, sai ku ce ai abin gan musulmi na, kuna izgili dai da Alƙur'ani, ayoyin Allah. Wa garatkumul hayatud duniya, rayuwar duniya ta ruɗe ku, ko haka ai duniya nan na wurin holewa, nan na wurin jin daɗi, ba ta ƙarewa. Wani bai ɗau duniya na ƙarewa ba, kun ɗau ba ta ƙarewa, ba ta yankewa. Fal yawma, to wanga yini, wanga yini, fal yawma, yau wanga yini, la yukhrijuna minha, kafirai ba su hita daga azaba Allah, wala hum yusta'tabun, kun ba a karɓar dawowarsu tuba. Kai, wannan rana akwai hitina. Allah, Allah ka tayar da mu da imani a wannan rana. Allah ka tayar da mu muna musulmi. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Na'am, wannan raddi ne ga magana kafirai wadda suke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai me yasa bai zo da aya ba? Kamar yadda aka ba Annabi Salihu aya ta naƙa taguwa, yadda aka ba Annabi Musa hannu da sanda da sauran ayoyi tara, me yasa shi Annabi Muhammad ba a bashi wannan aya ba? Yadda an ka ba Annabi Isa ma'ida, me yasa shi ba a bashi aya ba? A'a, to sai Allah ya saukar da, ya nana ta saukar da wannan ayat. Allah ya ce wala qad larabana linnasi, haƙiƙa mun buga ma mutane, ma'ana mun sanya ga mutane, darabana linnasi, mun sanya ga mutane, fi hazal qur'ani, a cikin wannan qur'ani, min kulli masalin, kowane misali mun bai. Ai tsayawa ma biɗa aya ga wanga littafi na Alƙur'ani dabbanci ne, saboda an ba da misali kala-kala, in ji Allah, kowane irin misali. Babu misalin da Allah bai bai ba cikin ƙur'ani. Bayan ƙissoshi, annabiwa ne ya zo ga yadda ta kaya, manzowa ne ga yadda ta kaya, manzowa ne ga yadda ta kaya, sai kuma Allah ya ba da misalai. Misalai in za ka karanta gashi nan misali iri-iri. Allah ya ba da misali na ɗaya game da shi kan shi, ya ba da misali game da haske na hasken imani wanda ka shiga cikin zuciyar mumini, sai da Allah ya ba da misali a kansa. Allah ramma, misalin haske da Allah ya basuwa, Allah ce Allahu nuru samawati wal ard.
الله نور السماوات والأرض.
Na'am.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة.
Na'am.
الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة. مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.
Na'am.
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور.
Na'am.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Na'am.
ويضرب الله الأمثال للناس. والله بكل شيء عليم.
Nurun ala nur ala.
نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء.
Allah shiryar da mu.
ويضرب الله الأمثال للناس. والله بكل شيء عليم.
Na'am, misali ya hito. Can ayar da muka karanta, Allah ya ce wala qad darabana linnasi fi hadha alqur'ani min kulli masalin. Kowane misali mun ba su. To nan sai Allah ya ba mu ga wani misali cikin suratul Nur. Allah ya ce Allahu, Allah, nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sama, shine hasken ƙasa. Ma'ana Allah shine ya haskaka sama, shi ya haska ƙasa. Da Allah ya so sama ta zama dulum, ƙasa ta zama dulum, amma sai Allah ya haskaka sama kuma Allah ya haska ƙasa. Can sama Allah ya haskaka ta da mala'iku suna tasbihi da ibada. Allah ya haskaka ta da tauraru, su rana da wata duk suna cikin taurarun. Allah ya haskaka ƙasa da muminai da malamai, ga su ne ya haska ƙasa da ita. Muminai, musulmi, malamai, Allah ya haska ƙasa da su. Inda ba don muminai ba, ba don musulmi ba, ba don malamai ba, da ƙasa dulun take. Allahu akbar. Wa zai ma shari'a? Wa zai raba ma gado? Ya za ka yi arwalla? Ya za ka yi wankan janaba? Ya za ka yi tahiya? Ya za ka yi hukunci? Ya za ka ibada? Ya za ka zauna? Ya za ka san haƙƙin matarka? Ya za ta san haƙƙinka? Ya ɗa zai san haƙƙin uba ne? Ya uba zai da inda Allah bai haskaka sama da ƙasa ba, da dulun haƙƙi. Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sama da ƙasa. Ya haskaka sama, ya haska ƙasa, ya aiko annabawa da musulmi da muminai da littafai. Allah ya ce masalu nurihi, misalin hasken Allah. Misali, ba Allah ya ce yana ba da misalai ba? To gashi masalu nurihi, misalin hasken Allah wanda ya haskaka sama, ya haska sama, ga misalin shi.
Kamishkati.
Allah ce kamishkatin, kamar taga ce, wata taga ce. Wannan taga din fiha misbahun, aka zo aka aza hitila a kanta bisa ga tagan nan, sai ta haskake wannan ɗaki gaba ɗaya, wannan hitilar da an ka aza.
Al-misbahu.
To hitilar nan kuma da an ka aza a kan tagan nan, almisbahu, hitilar nan in ji Allah, fi zujajati, tana cikin ƙarau ta gilas, irin gilas, farin gilas ɗin ga mai ƙyalƙyalniya, ba irin wagga baƙar hitila ba, a'a, hitila ta gilas mai ƙarau. Allah ya ce sannan kuma a zujajatun, shi ko wato gilas ɗin nan wanda an ka ce hitilar ta wannan gilas ne, shi ko ka annaha, in kaddi bai ka annaha kaukabun, kamar wata irin tauraruwa ce dori mai tsananin haske cikin tauraro Allah, tauraruwan nan mai haskake duniya, to kamar tauraruwan nan ce. To wannan hitilar manta, Allah ya ce yuqadu min shajaratin, ana kunna wannan hitila daga man wata itanya, itanya mai albarka, wata itanya ta mai albarka wadda Allah ya sanya mata albarka a cikin duniya. Wace iri ta? Zaitunatin, iccen zaituni, icce na zaituni, zaitunatan, icce nan na zaituni. Kuma zaituni ɗin nan, iccen nan, Allah ya ce la sharqiyatan, la sharqiyatin, ko ba ta can gabas mahi nisa ba, inda tsananin zahi yake, tsananin sanyi, wadda wannan itanya din ta zaituni ba waccan ta ba, ta gabas mahi nisan gabas, inda ƙanƙara ke sauka, tsananin sanyi, wanda yake wannan sanyin zai cuta ma man wannan itanya ɗin ta zaituni. Allah ce wala garbiya, kuma ba ta yamma ba, inda can da hinisa mahi nisan zurhin yamma, inda tsananin zahi ya yi tsanani, ba wannan itanya ba. A'a, ba ta zurhin gabas ba, ba ta zurhin yamma ba, a'a, ta tsakiya ne. Suna cewa gabas ta tsakiya ko ta tsakiyar duniya, wannan ice na zaituni. Saboda mi? Na yahi zamowa saiti, kuma na yahi tawowa bisa ga yanayi daidai.
Allah ya ce yakadu zaituha, man wannan itanya din wagga wadda ba can ta ba gabaciya ba, ba abin nan bayan maciya ba, yakadu zaituha, in an haɗa manta, yakadu yana kusa, ya di'u, ya haskake wuri. Manta ma da an zuba shi wuri ka haskakewa.
ولو لم تمسسه نار.
Ko da ba a kunna mai wuta ba, ko ba a kunna mai wuta ba, in ji Allah, sai ya haskake wuri. To balle an sa mai wuta. Shine Allah ya ce nurun ala nur, nurun haske, ala nurin bisa ga wani haske. Nurun Ala nurin, nurin ala nur, haske bisa ga wani haske, in ji Allah.
على نور.
Allah ya ce ya hadillahu bi nurihi. To yadda ka ga wanga hasken da Allah ya siffanta, to haka Allah yake shiryar da haske ne ga zuciyar mumini, alaman ya sha'u, ga wanda Allah ya so ya wanke zuciya ta yi daga dauɗan munafukanci da dauɗan kafirci, ya sa mai imani. To haka Allah yake shiryar da wanda ya so ya sa mai irin wanga haske, sai ya gane Allah, sai ya zan musulmi, ya bauta ma Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce Wa yadribu Allahu al-amsala linnas, Allah yana buga misali ga mutane.
الله الأمر.
Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne bisa ga dukkan komai. Kaga na Allah ya ba da misali nan, to akwai kuma inda Allah ya ba da misali da Qur'ani. Qur'anin nan da muke karantawa babban magana ce, babban littafi na Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan littafi, ya girmama wannan littafi, ya kammala wannan littafi. Akan haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa game da Ƙur'ani: law anzalna hadha alquran.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ani qur'ana, law anzalna hadha alqur'ana, da mun saukar da wannan qur'ani ala jabalin, akan duci, irin manya-manyan duwatsun ga jabal, katon duci wanda za a gani kamar gari. Da mun saukar da law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, da mun saukar da wannan qur'ani bisa ga irin waɗannan tsaunukan duci, la ra'aitahu, Allah ya ce wallahi da za ka ga dutsen nan khashi'an, yana mai kankantar da kai ga Allah, yana mai da'a da tawazu'i ga Allah, mutasaddian, yana mai caccagewa, Min khashiyatillahi, saboda dai tsananin jin tsoron Allah.
من خشية الله.
Wa tilkal amsal, dama shi muke so mu, wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi la'allahum yatafakkarun. Wannan misali muna buga shi ga mutane domin su yi tunani. Bi ma'ana Allah ya ba da misalai da yawa da yawa da yawa a cikin Alkur'ani. Ya ba da misali da kare, ya ba da misali da jakki, inda ya misalta wanda ya zan cewa Allah ya ba shi ilimi bai yi aiki da shi ba, ya ba da misalin shi da jaki. To misali iri-iri, mu dai kai ƙarshen aya ga alaramma. Allah ya ce kazalika.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
A wala
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Allah ya ce wala darabana linnasi fi hadha alqur'ani min kulli masalin wala in ji'tahum, wallahi idan ka zo musu bi ayatin, da ayar da suke nema a kawo musu, irin yadda Annabi Musa ya zo da ita ko Annabi Saleh, la yaqulanna alladhina kafaru, wallahi da waɗannan da na kafirta za su ce, in antum, za su ce ku muminai ba ku zamo ba illa mubtiluna, mabannata ne kawai. Ko da ayar za a kawo za su ce kai ku mabannata ne. Kazalika, to kamar yadda haga wato haske bai shiga zuciyarsu, ba su iya ganewa. Kazalika, kamar haka ne, ya taba'ullahu, Allah yake yinkewa, yunkewa, yake jiccewa ala qulubil allazina la ya'lamun, akan zukatan waɗanda ba su san imani ba, ma'ana waɗanda ba su da imani. Allah kare mu daga rashin imani.
Allah ce fasbir, saboda haka yi hankuri ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ya kai mai karatun Qur'ani ko mai sauraren Qur'ani, ka yi hankuri. Inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawalin Allah gaskiya ne, alƙawalin nan da Allah ya tabbas babu saɓani. Saboda haka wala yastakhifannaka alladhina la yuqinuna, wala yastakhifannaka ko ladhina la yuqinuna, waɗannan da ba su da yaƙini, ba su yi imani ba. Wala yastakhifannaka, gada su sassatar da kai, gada ka yarda marasa imani su sassatar da kai ga bin Qur'ani, su sassatar da kai ga bin sunna, su sassatar da kai ga lalura addini. Domin mi? In ka biye ma mara imani to sassata kai kai. Lokacin sallah yayi, to jama'a mu yi sallah, to shi bai sallah, babu ruwa ne, bata damai ba, sai ci haɓa Allah a bari a jima. Kaga ya sassatar da kai, da ka biye mai ka barkace. Ko mu je makaranta, haba do Allah yanzu mu bari dai kaza kaza, ko mu tafi wurin wa'azi, ko kuma bari a je a yi sadaka ko wani abu na alheri, sai ka ga yayi ƙoƙari har in ofis na do Allah a bar wannan. To gada ka yarda wannan da bai da yaƙini da ranar tashin alƙiyama, wanda bai da yaƙini da za a yi hisabi, gada ka bari ya sassatar da kai, ma'ana ya raunanar da kai. Ka riƙe, ka riƙe jabun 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 haka haɗu da Allah. Alƙawalin Allah gaskiya ne. Wannan shine ƙarshe wannan sura da ake ce ma Suratul Rum. Kuma wannan aya ita ce ƙarshe ga wannan sura. Allah ta ruhe da wa'adi ga muminai cewa a alƙawalin Allah gaskiya ne, saboda haka muminai su riƙe, annabi ya riƙe da shi da muminai. Can farko kamar da ta fara, da yake lokaci ya riga ya kammala, amma ko can farko ta fara da wa muminai alƙawali, kuma nan ta ruhe da wa muminai alƙawali. Allah ya ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Allah ya sanya mu cikin bayinsa masu imani da aiki na ƙwarai. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Ya Allah, wannan karatun da muke yi, Allah ka karɓe shi, da mu da ke karanta da ku da ke saurarawa da masu saurare duk inda suke, Allah ka ba mu ikon da abin da muka karanta mu yi aiki da shi, kuma Allah ya sa ya zama rahama da jinƙai gare mu. Allah, kowane mu ne yana da buƙata tsakani ne da kai, ya Allah ka biya mu dukkan bukatocinmu. Allah ka lalwanta muna, Allah ka ba mu alkhairi na duniya da na lahira. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyarmu, ka aza su bisa ga ayyuka na alkhairi. Allah ka kare su daga shashanci. Ya Allah, muna roƙonka iyayenmu da haka karɓa, Allah ka yi musu rahama. Waɗanda an rayu, Allah ka sa mu gama lahiya da su. Ya Allah, rayuwar ga tamu wadda ta rage, Allah ka yi mata albarka. Allah ka sa mu ƙare muna musulmi. Ya Allah, ƙasar ga tamu da muke ciki, hasatan arewacinmu da jihohin ga namu, ya Allah, muna cikin damuwa, muna cikin bala'i da tashin hankali na zubar da jinainan bayin Allah. Ya Allah, ka riƙe wannan bala'i. Allah ka kame wannan bala'i. Allah, wannan zubar da jini da ake yi wannan ƙasa, Allah ka yaye muna shi. Allah ka yi muna maganinsa. Allah kai ka iya maganin komi, komi bai buwayarka. Ya Allah, waɗannan bayinka ne ba su buwaye ka ba. Ya Allah, mun kai kuka gare ka. Allah, mun tuba gare ka. Allah, mun kankantar da kai gare ka. Allah, mun dogara gare ka. Allah, ba mu da ƙarhi, ba mu da dabara, ya Allah, sai gare ka. Ya Allah, ka isan muna. Allah, ka isan muna. Allah, ka isan muna. Ya Allah, ka waɗannan bayin naka, Allah, masu ni in kana da niyyar shiryar da su, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da rabon shirya, Allah ka yi muna maganin su. Allah, waɗanda ka ɗora ma shugabancin mu, Allah ka ba su hikima da dabara yadda za su magance waɗannan abubuwa. Allah ka cusa musu adalci da tausaya ma al'umma. Allah, wannan musiba Allah ka yaye muna ita. Allah ka zannar da ƙasashen ga namu na musulmi lahiya. Tarihinmu Allah ka maidan muna da abinmu na zama lahiya. Allah, wannan cuta Allah ka yaye ta. Allah kai ka jin roƙo. Allah kai ne mabuwayi. Allah kai ne maɗauhaki. Allah kai ne wanda komi bai gagararka, ka gagari komi. Allah, waɗannan bayinka na ba su gagare ka ba ya Allah. Allah, mun kai koke gare ka. Allah ka ba mu zama lahiya gidajenmu da gonakinmu da kasunnayinmu da wuraren zamanmu da ma'aikatanmu. Ya Allah, duk inda muke zaune cikin ƙasar ga Allah ka ba mu zama lahiya, da jihar mu ta Sokoto da jihohin Arewa da Najeriya baki ɗaya. Mu karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.